Da bazar ku ake rawa. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Da Bazar Ku na wannan makon. A yau ma dai shirin namu zai ci gaba da tattaunawa da Honorable Billa Sa'idu Suleiman Darazau, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Darazau a ƙwaryar majalisar jihar Bauchi, kan yadda aka samar da ƙarin wasu masarautu a jihar. Inda tattaunawar tasu ta yau za ta yi duba ne kan makasudin baiwa ƙaramar hukumar Darazau sarautar sarkin yanka. Ga dai yadda tattaunawar tasu da wakilinmu Muhammad Umar Bauchi ta kasance.
Honorable, ƙaramar hukumar ta Darazo tana daga cikin ƙananan hukumomin da za mu iya ce ta samu wannan dama na sarauta na sarkin yanka. Tunda aka yi abin nan, mun ga mutane suna ta rubuce-rubuce, kila da hotunan ka da menene, ana ta yabawa kila da irin ƙoƙari da kai ta Darazo ta samu wannan sarauta. Kamar ƙaramar hukumar Darazo ɗin nan, menene aka yi la'akari da shi aka bata wannan? Duk da wasu suna ganin cewa bai kamata a bata ba, tana kusa da Bauchi, a'a kaza kaza. Ku me kuka yi la'akari da shi in fasin, musamman kai wanda na tabbatar cewa kamar yadda ake faɗa ka tsaya tsayin daka ganin cewa Darazo ta samu wannan sarauta?
Alhamdulillahi, in ka dawo maganar Darazo da Emirate, wannan abu ne wadda a gaskiya yau nan zan faɗa wa mutane, wallahi sama da shekara 20 na zamo directly involved wurin ganin cewa Darazo ta samu Emirate. Mun yi movement for the creation of Darazo Emirate tun wancan lokacin, ni ne sakatare. Mun yi ta rubuce-rubuce, mun kai wuraren da ya kamata mu kai, wasu sun karɓa, wasu ba su karɓa ba. Haka dai su kansu mutanen mu wasu a lokacin ba su karɓi abun ba, wasu sun karɓa. To amma babban abin da ya sa muka shiga wannan hidima shine issue ne na bature yana cewa self determination. In ka ɗauki Darazo da yanayin girman Darazo da yanayin jama'ar Darazo da ma tarihin Darazo gabaki ɗaya, babu yanda ya gwada cewa mu ɗin nan an yaƙe mu. Don haka ba dole ba ne don an yaƙe mu mu zama muna kawai ra'ayinmu ne da son ranmu tun lokacin, ko iyayenmu da kakanninmu na wancan lokacin suka yadda za su yi haka. Amma aka taho aka taho da ci gaba da wayewa da kuma bunƙasan ƙasa, muka ga cewa yanzu fa ya kamata mu ma mu nemi emirate ɗin nan. Kuma wani abin da muka ƙara la'akari da shi tun lokacin shine duk wani abu ci gaba na ci gaba in aka kawo, in mutane suka duba, akan dubi ƙasan sarkin yanka ne ko garin sarkin yanka a sashi. An kawo abubuwa da yawa ƙasar Sarkin Bauchi, yawanci akan bar shi a cikin garin Bauchi. An yi su university, an yi su waye, an yi su waye, an yi su waye, an yi su waye, an yi su waye. So sai muka ga cewa rashin samun sarkin yankan nan yana ɗaya daga abin da ya dakushe mu a Darazo. Yanzu misali, nan kusa kusan nan lokacin Buhari an yi university a Azare, Federal University a Azare. Bayan an yi, sai aka ɗauko maganan College of Education na federal government ta kawo. Wallahi babu faɗi tashin da ba mu yi ba a Darazo don mu same ta a Darazo. To amma daga baya sai muka fahimci cewa ana neman ƙasar yanki, ƙasar sarkin yanka ne, garin da sarkin yanka yake a sa irin wannan. Shi yasa aka ɗauki College of Education aka kai ta Jama'are. Tsakanin Jama'are da Azare bai tsammani ya kai kilomita 30 ba. To amma saboda Jama'are ƙasar sarkin yanka ne, garin sarkin yanka ne, aka ɗauka. Wanda da a lokacin muna tunanin da a lokacin an yi wannan Darazo Emirate ɗin, na tabbatar maka da cewa wannan College of Education ɗin da Darazo za, saboda ana bukatan wani tazara na nisa tsakanin irin wayannan makarantu. Kuma Darazo akwai, in ka ɗauki tsakanin Darazo da Azare ya kai akalla kusan kilomita 110. Idan ka ɗauki misali da aka ɗaga darajar Federal Medical Center na Azare, aka mai da ita teaching hospital, ta zama university a ƙarƙashin university da aka yi Azare ɗin, aka ɗauko a nan ma muka shiga faɗi tashi neman Federal Medical Center Azare ya dawo Darazo. To amma Allah cikin ikonsa bai yiwu ba. Dalilin me? Saboda garin Darazo ba garin sarkin yanka ba ne. Aka ɗauko da ita aka kawo ta Misau. A ka'ida irin wannan tsakanin tertiary institution na health da wata ana buƙata akalla kilomita. To amma tsakanin Azare da Misau ina jin ko kilomita 52 ne ko 48 tsakanin wannan. To amma saboda Misau garin sarkin yanka ne, ka aka ɗauko aka kawo, wanda da a ce an mana Darazo Emirate a wannan lokacin, wayannan abu biyun akalla da ɗaya yana Darazo. So kullum kuma muna ba da misali da misali Dukku. Darazo da Dukku muna tafiya a jere a jere tun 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 fil azal. To amma yau in ka shiga Dukku sai ka aza an kafa Dukku sama da shekara 100 kafin Darazo. Ba wani abu ba, saboda zamar da Dukku da aka yi ƙasar sarkin yanka. Akwai tertiary institutions, akwai a lot of activities. Kuma Darazo nan in ka ɗauki ƙasa ne mai jama'a, mai yalwa, mai faɗi, wanda duk abin da ka sako mata insha Allahu za mu iya ɗauka kuma za a sarrafa shi kuma zai yi kyau. To muna ganin samun wannan emirate ɗin da muka yi, ba wai muna jin ko mun fi ƙarfin zama a Bauchi ba ne, a'a, muna jin hanya ne yanzu ya zo mana na ƙara samun ci gaba. Kuma muna fatan insha Allahu duk irin ci gaban da ake samu ta dalilin sarkin yanka da mu same shi a Darazo insha Allah.
Takaice, kamar wannan tasiri ne, saboda mutane ya kamata a buɗe musu, wani tasiri ne wa'annan sarakunan suke da shi? Za mu iya ce ga ƙasa ma misali, ba ma jihar Bauchi ba, tunda ba Bauchi ne kawai take da irin wa'annan. Kamar wani tasiri ne take da shi ga ƙasa haka ko ga al'umma idan aka yi?
To alhamdulillahi, na farko ita kanta a ƙasan can gaba ɗaya, idan ka ɗauki yanayin misali revenue da ake rabawa, akwai wanda ake rabawa na equity daidai da daidai, akwai wanda ake rabawa na population, yawan population ɗinku, akwai kuma tsari da ake rabawa na yawan administrative and other consideration structures, wanda shine ya shafi a'a misali yawan local government ɗinku, yawan masarautunku, yawan hakimanku, yawan dagatanku, yawan faɗin ƙasanku. Akwai wani class da ake ɗauka based on irin wannan ne ake ba da. So kaga yanzu in ka ɗauki ƙarin masarautu da aka yi 13 na yanzu muna da masarautu 19 a jihar Bauchi. Hakimai muna da kusan 200. Mai yiwuwa ƙasan dagatai da aka samu kusan 700 ɗari kaza. Akan duba irin wannan ƙara, akwai yiwuwar mu samu ƙarin kaso ma daga federation na wannan. So kaga ai in aka samu ƙarin, Allah da aka zo aka amfani da shi bisa yadda dace, an samu ci gaba gaba ɗaya a ƙasar a jihar Bauchi. Su ma wayannan ƙasashe kuma sun samu ci gaba. So abu ne wadda yin san insha Allah zai zama alfanu wa jama'ar jihar Bauchi, wa jama'ar ƙasashen da aka yi insha Allah. Yanzu akwai issue misali na local government creation ana ta yi. Mu ma a nan jihar Bauchi kwanan nan muna majalisa muna kai, in Allah ya yarda muka tsaya nan gaba kaɗan za mu yi local government, kuma shi ma yana shafan ƙarin yawan abin da kuke samu, saboda akwai wani abubuwan da ake bayarwa a gwamnatance ma local government ake bayarwa bayan an gama kasafta kuɗi na ka'ida na komai da komai, dole ga kowa abin da zai samu. Akwai kuma abin da ake bi, to kowane local government saboda ita local government ne za a ba da kaza a ka'idance a federation. So kaga in muka samu misali yanzu kaso 20 muke samu na local government, in aka ce kawai saboda local government kaso 20 muke samu, yanzu muka samu ƙarin local government suka kai 40 ko 30, a wannan kashin da ake bayarwa saboda wuri local government ne za mu samu 30 ko 40. So kaga ai ci gaba ne. Don haka duk irin wannan al'amura in mutane suka ɗauke shi zuciya ɗaya aka rungume shi bisa gaskiya, zai zama sula ne na ci gaba wa mutane. Kuma muna fatan wannan abin da muka yi a jihar Bauchi insha Allahu ya zama silan ci gaba, silan yalwa, silan karuwan arziki, silan ƙarin kwanciyar hankali wa jama'a.
To ita federal government a daidai wannan gaba wani kira kake da ita tun yanzu an samu waɗannan masarautu? Kana da wani kira a gare ta wai Allah hankalinta ya karkato kan irin waɗannan garuruka da suka samu wannan sarauta na sarkin yanka, wai Allah ta kawo irin waɗannan abu na ci gaba da kake magana a kai?
To alhamdulillah, za mu yi mata kira da babban murya musamman akan Darazo. Yanzu in ka ɗauki Darazo, ita ce gari a Central Zone, center na da Bauchi State, ita ne center. Muna kira da babban murya, duk wani abu yanzu da za a kawo wani federal government jihar Bauchi, kar a sauke shi a ko ina sai a garin Darazo. Saboda idan ka sauke shi a garin Darazo, ko makaranta ne ko wani ma'aikata ne ko menene ne wanda za a kawo shi na federal government, ka sauke a cikin Darazo, ina tabbatar maka da cewa duk mutumin jihar Bauchi zai amfana. Saboda Darazo, in ka tsaya daga Darazo kilomita 100 ne da ɗan kaɗan da ka shigo Bauchi, kilomita 100 ne da ɗan kaɗan za ka je Azare, headquarter Bauchi North. Kai idan ka ɗauki ma wasu jihohin na North East kamar Gombe da Yobe da Jigawa, duk abin da ka ajiye shi a Darazo ba za su yi tafiyan sama da kilomita 100 ba, za su zo su amfana da wannan abin. Haka ni na mai da wannan abin personal, yanzu kiran da zan yi na farko kenan, duk abin da za a kawo nan gaba, kawo mana shi garin Darazo. Muna tabbatar da cewa ba jihar Bauchi ba, North East da North West, wato arewa maso gabas da arewa maso yamma, jihohin su ma da su amfana. Na biyu kuma, duk abin da ake bayarwa saboda kasan hakimai da masu sanda da wani, saboda wannan ƙari da muka samu, federal government ya sauri saurin shigar da mu wannan ajin don mu ga cewa jihar Bauchi ta samu ƙarin abubuwa saboda wayannan masarautu da aka yi.
Kusan da ƙarshe ƙarshe, Honorable Banna, za mu iya ce me za ka ce akan su musamman al'ummar Darazo ɗin nan? Kamar na faɗa kwana biyun nan mun ga rubuce-rubuce na fatan Allah sanya alheri da yabo da sauransu da ake taimaka. A daidai wannan gaban su al'ummar wannan gari na Darazo, tuna dama ya samu, kamar me za ka ce musu da irin wannan fatan alheri da addu'o'i da suke taimaka, musamman tun bayan kasancewan samun ita wannan masarauta?
To alhamdulillahi, na farko godiya ma Allah za mu yi gaba ɗaya mu mutanen Darazo. Abu ne wanda ya zo mana muke neman sa sama da shekara 20, 30, 40. Tun iyayenmu suna yi, iyayenmu suka ɗauka har a lokacin mu Allah ya taimake mu muka samu wannan abu. So da mu yanzu da 'ya'yanmu da ƙannenmu, he mu ɗauki wannan abu mu riƙe shi hannu biyu. Wannan emirate ta zo mana mu ɗauka wani hanyar ci gaba ne Allah ya kawo mana. Don haka mu ɗauke ta mu yi amfani da wannan dama, mu haɗa kanmu, mu daidaita sahun kanmu, mu yi abin da ya dace wa kanmu, mu ga cewa lalle lalle duk abin da ake so na ci gaba Darazo ta samu. Duk abin da zaka kawo na ci gaba a wuri, dan wurin shi yake fara assasawa. Ba za a ji sha'awan a kawo mana komai ba sai mun zauna mun haɗa kanmu, mun daidaita sahun kanmu, mun fara ƙirƙiro kanmu hanyoyin ci gaba, sai wasu su zo su taya mu. So zan yi amfani da wannan dama na farko in kira jama'ar Darazo cewa mu rungumi wannan emirate. Shi wannan sarki da aka bashi, mu rungume shi, Mu bashi haɗin kai, mu masa addu'a, masa fatan alheri. Shi kuma muna kiransa shi ma da ya sake zuciyarsa, ya buɗe hannayensa, ya buɗe tunaninsa, ya ga ta yaya zai yi amfani da wannan dama da muka samu wurin ganin cewa ya ɗauko mutanen Darazo gaba ɗaya, haɗa su wuri guda, mun fara assasa abubuwa na ci gaba a wannan masarauta namu na Darazo. Na biyu kuma, duk wanda suka mana murna da godiya, ni ma ina musu murna, ina musu godiya, kuma ina musu addu'a Allah ya ƙara barin mu tare. Wannan masarauta tamu, Allah ya ƙara ba mu ikon ɗaukaka ta, mu ɗaukaka ta, ta zama ba ma Darazo ba, jihar Bauchi da ma sauran masarautun da aka cire mu daga jikinsu, mun zama musu sila na ci gaba.
Wani kira za ka yi daga su mutanen da ila suka nema suka so a basu a wannan sarauta ɗin, musamman ma za mu iya ce a ƙaramar hukumar Darazo, wadda suka nema ba su samu ba? Yanzu dai za a iya ce ta Allah ta riga ta kasance, bakin alƙalami ya bushe. A matsayin ku na shugabanni a yanzu, wani kira kake da shi ga su al'umma, musamman wanda suka nema?
Alhamdulillah, dama ita sarauta mutum dubu suka gada. Wannan kalma ce ta Hausa, kowa ya sani. Ana nufin ba wai na mutum ɗaya ba ne, amma kuma kowa sani mutum ɗaya ne zai. Ina tabbatar maka da cewa duk wanda suka nema ɗin, insha Allahu su ma muna musu kira da babban murya da su zo su haɗa kai, tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Kuma mu dama a Darazo muna da wannan kalca ɗin. Yanzu in jiya da ka je Darazo, ba za ka yi tunanin ma wani ya nemi sarki da wannan, saboda yanayin yadda muka mutane gaba ɗaya suka fito, kowa da kowa ya shigo wannan aka yi hidima da shi. Na tare da SSG, he made a very good comment, ya ce duk yanda suke zuwa a naɗin sarautar nan, ba su ga yadda aka yi mobilization mai kyau na mutane, kowa ya fito yana gwada farin cikinsa irin Darazo ba. So wani yana gwada maka cewa mu daman kanmu a haɗe yake. Nema da samu na Allah ne. Duk wanda yake ɗan sarki yana da daidai ya nema, wanda kuma Allah ya bashi, alhamdulillah, suna iya haɗa kansu, so su haɗa kansu su yi abin da ya dace. Ga cewa garin ya tabbata. Daga jiya inda ka ji Darazo zaka ga halaman wani sun yi nema sun gama, Allah ya ba mu wanda ya ba, kuma kowa ya zo kuma an haɗa kai. Inda da ba haɗin kai, wanda ya ce a wasu kar mutane na kar ku je, ba wanda ya fito wannan pronouncement din. Don haka muna musu godiya dukansu su ƴaƴan sarkin Darazo, muna musu godiya da irin haɗin kai da suke ƙoƙarin yi tsakanin su su yasu. Kuma muna tabbatar musu da cewa mu dai a matsayin mu na mabiya za mu yi musu addu'a, za mu musu fatan alheri. Shi kuma sarki muna kiransa a matsayinsa na sarki mai daraja ta ɗaya yanzu a jihar Bauchi, ba ƙaramin al'amari ba ne ya hau kansa. Na farko dolensa ne ya jawo ƴan uwansa duka ya haɗa kansu, daga nan zai fara. Bayan ƴan uwansa ya jawo al'umman gari ya haɗa kansu, ya kuma jawo al'umman ƙasa gaba ɗaya da Darazo ya haɗa kansu. Kuma mu a matsayin mu na shugabanni a yanzu, duk abin da ake buƙata don a ga cewa wannan masarauta ta zauna ta kuma zama alheri wa jama'a, wallahi shi muka sa a gaba. Ko bayan mun bar wannan matsayi da muke a yanzu, abin da muka sa a gaba kenan, saboda abu ne wanda muka yi ta faɗi tashi a kai, Allah kuma zai tabbatar mana. Don haka bara mu taɓa zama a gefe mu ji cewa mu yanzu an gama, bara mu abin nan ba. Duk abin da za a yi don mu ga cewa wannan abu ya zama alheri wa da kowa a Darazo, har wanda ba a haife shi, insha Allah za mu ci gaba da yi. Kuma muna godiya wa jama'a, shi kansa ita kanta gwamnati da ta mana wannan abu muna mata godiya, godiya na musamman, godiya na musamman. Akwai ƙasashe na hakimai, mun so a ce Darazo ta samu kasan hakimi 11, amma Allah ciki ikonsa yanzu guda tara aka yi. Kuma muna tabbatar wa jama'a mu cewa insha Allah da mu din da sarkin da aka naɗa za mu ƙara zama mu ga ta ina za mu fito mu abin, mu ga cewa sauran ƙasashen daga ta biyun nan da ba su samu hakinci ba, wato da Wahu da Lago, insha Allahu mun samu su. Yanzu babban yaƙin shine shi sarki shi zai jagorance mu, shi mai martaba shi zai jagorance mu, kuma tsayin mu na wakilan jama'a za mu ci gaba da bi duk hanyar da za a bi, insha Allah mu ga cewa Darazo ta zama ƙasan sarkin yanka mai hakimai 11. In muka yi haka ne da mu ji cewa eh lalle yanzu kan Darazo ta zo ta zauna ƙasan sarkin yanka, kowa ya ji kuma ana yi da shi insha Allah.
Mun gode da ka ba mu dama muka tattauna da kai.
To jama'a, saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau, sai wani makon za ku ji mu ta cikin wani sabon shirin na Da Bazarku. Yanzu a madadin wakilinmu Muhammad Umar Bauchi da kuma baƙonmu na wannan makon, wato Honorable Billa Sa'idu Suleiman Darazau, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Darazau a ƙwaryar majalisar jihar Bauchi, da kuma hukumar gidan rediyo da talabijin na Delight da ke nan Abuja da suka ɗauki nauyin shirin. Ni da na shirya na kuma gabatar, Abbas Yakubu Yaura, nake cewa mu huta lafiya sai wani makon.